Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Baƙar wasiƙa, kashi na 9. Ba Aminatu kawai suka yi wa haka ba, kusan duk macen da suka ɗauko sai sun mata haka. Suna mata fyaɗe har sai ta fita hayyacinta, kuma ba matan kaɗai ba, har da mazan suna ketawa haddi. Sai dai ba kowace daba ce ake haikewa mace ba, kamar dabar da aka kai su Aminatu. Ta haka ne mazan da aka kama suke gane an ketawa mace haddi ko kuma namiji, domin idan sun gama suna barin mutum ne a wulaƙance. Laila. So kike ki tona kanki asiri ne? Momi ta tambaya tana kallon Laila. Sai Laila ta girgiza kanta tana share hawayenta. To na ce miki ki yi shiru ya isa, babu abin da zai faru. Amma wannan kukan da kike shi zai sa Talba ko daɗin ku ya zargi wani abu. Ba na son tashin hankali kin sani. Kai ta ɗaga mata, sannan ta kai hannu ta ɗauki tishu ta goge hancinta. A daidai lokacin da Momi ta faka motar a harabar gidan. Kusan a tare Talba da Amal suka fito, har ma da Kabir da ya shigo ɓangaren ba da daɗewa ba. Amal da Kabir suka ƙaraso gurin motar, banda Talba da ya tsaya a jikin ƙofar yana kallon Momi da Laila da ta kasa haɗa ido da shi. Abinda Momi ta faɗa Talba shi ta faɗa a Kabir. Sannan ta nufo inda ƙofar falon take, wato inda Talba yake tsaye yana jiran ƙarasowarsu. Sanda zuwa Momi. Yauwa, ta amsa masa, sannan ta ratsa ta gefensa ta wuce cikin falon. Yana tsaye a gurin har Laila ta iso. Idanta ya yi ja sosai, kana ganin ta kasan ta ci kuka ba ɗan kaɗan ba. Ofan Talba bai ce mata ba, bayan kallonta da yake har ta shige cikin falon. Me Laila take kuka? Ba Kabir da ya tambaya ba, har Amal da ke tare da Kabir ɗin sai da ta kalle shi. Sai dai bata ce komai ba ta wuce cikin falon. Kabir ya saka hannayensa biyu a aljihu yana kallon Talba da mamaki. Really? Na zata matar da zaka aura ce. Me yasa ba za ka same ta da kanka ka tambaye ta meye damuwarta ba? Talba ya ɗan ɗaga kansa sama ya sauke. Kabir, Laila tana da matsala, ka sani. Tana da matsala ko kana da matsala? Simple tambaya ba za ka iya ba? No, baka gane ba ne. Ina son na san idan tana kuka ne saboda abin da ya faru da baba ko kuma ba shi ba. Saboda ban gamsu da abin da Momi ta faɗa ba. So Momi ta yi ƙarya kenan? Kabir ya tambaya yana masa wani irin kallo. Talba ya shiru domin bai san me zai ce masa ba. Gana haka yasa Kabir kai hannunsa ya tura ƙofar falon ya shiga ciki. Talba kuma ya sauke ajiyar zuciya sannan ya nufi ɓangarensa. Momi, me yasa za ku dage sai Talba ya auri Laila ne? Ba kwa tunanin kamar za ku takura masa ne? Momi da ke ƙoƙarin yaye mayafinta ta jiyo ta kalli Kabir da ke tsaye bayanta. Ya maka wata maganan ne? No, kawai dai ina ganin kamar Talba ba son ta yake ba. Idan baya son ta wa yake so? Tunda kake a gidan nan ka taɓa ji yayi maganar wata yarinya? Bai taɓa yin maganar aure ba, sai da injiniya ya gabatar masa da Laila. Kuma ya amsa ya ce yana son ta. Idan kuma har baya son ta ai ba zai ce yana so ba. Kabir ya kwanto cikin kujera yana faɗin ina ganin dai kamar ya amince ne saboda kar ya ba wa daɗi kunya. Momi ta ɗaga masa hannu. Yana son ta, baya son ta, saboda injiniya ya amince whatsoever ba damuwar mu bace tunda ita Lailan tana son sa. Dama ai shi bai san so ba. Amma tsakani da Allah fa zai cutu nan gaba, kuma ita ma Kabir, Momi ta raka masa tsawa tare da miƙewa tsaye. Ka daina yin abu kamar ciki ɗaya kuka fito. Kai yana tausayin ka ne ko ya raga maka? Ba za ka gane hakan ba sai nan gaba. Kullum magana Talba kake baka duba ‘yar uwarka. Baka tunanin idan aka fasa auren ita Lailan za ta iya shiga damuwa? Gara ta shiga damuwa a yanzu da wanda za ta shiga nan gaba. Domin abu ne mai wahala Talba ya canza rayuwarsa. Imagine, yanzu fa ni yake tambaya wai me yasa Laila take kuka, ba zai iya tunkara ta ya tambaye ta ba. Zai canza domin dole ya canza. Dole ne mu gyara masa zama. Idan ba haka ba zai wahala ne. Ko kuma ita ta wahala ba? Momi ta kalle shi da kyau. Wai Kabir so kake mu bar Talba ya ɗauko mana wata bare ne can daban bayan ga ‘yar uwarsa a gida? Ya ɗan taɓe baki yana kallon Momi domin ya san a yanzu ba za ta fahimce shi ba. Sai kawai ta ɗauki mayafinta da jakarta ta nufi sama rai a ɓace. Har za ta shige ɗakinta sai kuma ta nufi ɗakin Laila, ta murɗa ƙofar a hankali ta tura. Sai ta sami ta zaune a tsakiyar gado hawaye shaɓe-shaɓe a fuskarta, wayar ta maƙale a kunne, da alama magana take da wani. Da wa kike waya? Momi ta tambaya da serious face. Sai ta sauke wayar sannan ta kalli Momi. Madina. Momi ta ƙarasa shigowa cikin ɗakin gaba ɗaya tare da mai da ƙofar ta rufe. Laila, wannan sirrinki ne. Duk amintar da kike da Madina kar ki sake ki faɗa mata sirrinki. To Momi, ta amsa tana share hawayenta. Ki ɗauka kuskure ne kawai. Kowa ai yana kuskure. Idan kina yawan kuka sai ki sa mutane su zargi wani abu. Saukowa ta da ƙafafuwanta ƙasa tana ƙara share hawayenta. Har Momi ta juya sai kuma ta juyo ta kalle ta. And for the very last time, zan sake tambayar ki. Kina son Talba? Laila ta ɗaga kai.
Wallahi ina son sa Momi, ina son shi. Me yasa kika tambaye ni? Ba komai, ki kwantar da hankalinki. Laila ta ɗaga kai alamar gamsuwa, sannan Momi ta juya ta fice daga ɗakin zuwa ɗakinta. A hankali ta tura ƙofar ɗakinta ta shiga, kai tsaye ta nufi gadonta ta sauke jakarta da mayafinta a kai, sannan ta zauna tana sauke dogon numfashi. Allah ka yafe mana. Ta furta tana limshe ido, sai kuma ta busar da iskar bakinta. Faruk. Ina so an jima zan tafi kasuwa. Ya juyo ya kalle ta yana ƙoƙarin saka agogon hannunsa. Gurin me? Tufafi zan siyo, kuma zan siyo wa Sultan ma. Kar ki je ko ina, kuma kar ki siya wa ɗana komai da kuɗin da ban san ta inda suka fito ba. Yana gama faɗar hakan ya saka takalmansa ya fice daga gidan. Wani dogon tsaki ta ja tana murguɗa masa baki. Wallahi sai na je. Wato bayan talauci har hasada ma tana damun talaka. Ta faɗa tana zama a kujera riƙe da wayarta tana taɓe baki. Data ta kunna ta shiga Facebook, sai da ta fara duba notification ɗinta. Ta shiga comment tana duba yadda maza ke yaba surarta, kowa da yadda yake yaba sabon hoton da ta ɗora. Murmushi take tana bin comment ɗin nasu da like. Har cikin zuciyarta take jin daɗin yadda suke yabanta. Ba ta da fargabar komai domin ta yi blocking ɗin Faruk da duk wani ɗan uwanta na kusa da zai iya ce mata ta gyara ko ta daina. Daga familin Faruk har ‘yan uwanta. Bayan ta gama karanta comment ɗin ta leƙa inbox ɗinta. Saƙonni ta tarar da yawa, ciki har da baƙin fuska da ba su taɓa mata magana ba. Kamin ta yi wa mutum reply, sai ta duba profile ɗinsa, ta duba abokan aikinsa, hotunansa da kuma inda yake zaune. Da zarar ta ga alamar mai rufin asiri ne sai ta sake masa, idan kuma ta ga saɓanin hakan sai ta yi blocking ɗinsa a take. Ibrahim, ta furta sunan da ke profile ɗinsa, sai kuma ta shiga duba hotunansa da inda yake aiki. Kana ganin sa ka san mai abun hannu ne. Koma ta inbox ɗin ta amsa masa da thanks akan yaba kyanta da yayi. Kasancewar yana online, a take ya maido mata da amsa. Babu godiya a tsakaninmu. Wani ma ya rawa balle ɗan makaɗi? Haka ka ce. Haka ma yake. Wani ya yaba matarmu balle kuma ni? Ba shiri ta zaro ido gabanta na faɗuwa. Ya san ni kenan, ko kuma dai wasa ne. Ta faɗa tana tashi tsaye. Matarku kuma? Ta tambaya domin tantancewa. Ya mana, ba matar Faruk bace Rafi'a? Ka san Faruk ne? Sosai ma, tare muka yi makaranta da shi. Ta ƙara zaro ido, na shiga uku. Gaskiya abokinmu ya yi dacen mata, kina da kyau. Ya rubuto mata. Sai ta koma ta zauna tana ƙoƙarin kwantar da hankalinta. Da alama shi ma shege ne. Allah sarki, ashe kun yi karatu tare. Ta amsa masa. Eh, sosai ma. Na zo har aurensa ma, kuma ko lokacin da kika haihu na so na zo, ban samu dama ba ne kawai. Ya bebin? Lafiya ƙalau, ya naka iyalin? Ni kam da saura har yanzu, ban yi aure ba, sai na samu mai kyau irin ki. Kana koɗa kyau na kamar gaske. Da gaske ne mana. Faruk bai taɓa faɗa miki kina da kyau ba? Shi ne reply ɗin kawai da ta yi masa, sannan ta kashe data ta aje wayar. Ta nufi inda Sultan yake yana bacci, ta tashe shi ta bashi ragowar kaza jiya, ita ma ta ci ta ƙoshi, sannan ta shirya shi, ita ma ta shirya ta ɗauki jakarta da mayafi, ta riƙo hannun Sultan suka fito daga cikin gidan. Sai da ta kulle gidan sannan ta nufi maƙotansu ta ba da ajiyar Sultan, ita kuma ta kama hanyar titi. Ba yau ta saba satar hanya ta fita ba, wani lokacin idan ta tambaya hana ta ma fita take, wani sa'in kuma ba ta ma tambayarsa. Gashi idan ya fita baya dawowa sai dare, in dai ba wani abin ne ya bujiro ba. Ko ma ya da ya tarar bata nan, sai dai ya haƙuri ya danne abin a zuciyarsa. Malam tsohuwar kasuwa, ta faɗa bayan ta tsaida mai adaidaita. Kai kawai ya ɗaga mata, san bata lura da kofatan da yake kafafunsa ba ta shiga. Sai da ta gyara mayafinta da face mask ɗin da ke fuskarta, sannan ta ajiye jakarta a gefe. Kamar an ce duba ki gani, tana kallon bayan kansa, sai ta ga kan kamar na tsuntsu, har wani rawa yake yi kamar zai faɗo, ga bayansa duk gashi kamar dabba. Malam tsaya na fasa zuwa, ta faɗa da sauri tana rintsa ido. Sai mai napep ɗin ya faka a gefen titi. Tsabar tsoro ya sa bata tsaya ɗaukar jakarta ba, ta fita da sauri tana haki. Tana fita mai napep ɗin ya ci gaba da tuƙinsa. Kamun ta rufe ido ta buɗe har ya ɓace wa ganinta. Baya ta da sauri tana ƙara zaro ido. Inna lillahi. Bata ƙarasa ba ta ji kamar ta taka abu. Sai ta juya da sauri ta kalli mahaukacin da ke bayanta ya tara uban gashi ga tufafin jikinsa duk datti. Ta daka wani irin tsalle taranta a nakare. Gudu take gudun bala'i, mahaukacin nan ko na biye da ita. Wani shagon da ke titin ta nufa, kamun ta isa mutanen da ke gudun suka watse da gudu, domin sun san mahaukacin baya yi wa mutum ta sauƙi. Ita kanta bata taɓa sanin tana da gudu ba sai yau. Tana karya kwana ta samu wani gida ta shige, ta turo ƙofar gidan da ƙarfi ta rufe. Tana ta haki kamar numfashinta zai fita, mutanen gidan suka fito da sauri suna kallonta. Lafiya? Suka tambaya, domin kamata yi musu da mahaukaciya, kanta babu ɗan kwali balle mayafi, ga ƙafafuwanta babu takalma, sai uban datti da suka yi.
Gashin kanta ma da yake a fake ya yamutse, gumi sai sako mata yake. Mahaukaci ne ya biyo ni. Ta faɗa da kyar tana haki, idan ta har wani zafin wahala suka yi. Subhanallahi, tsokanarsa kika yi? Ɗayar ta tambaya tana ƙoƙarin gyara goyonta. Kamin ta amsa mata suka ji ana dukan ƙofar da ƙarfi. Zai iya ɓalla mana ƙofa fa. Baturiya ta kauce jikin ƙofar da sauri ta dawo cikin mutanen tana kallon ƙofar. Ban tsokane shi ba, kasuwa zan ce sai mai na pep. Bata ƙarasa ba ta yi shiru, tsabar fita da numfashinta yake da ƙarfi. Wallahi haka yake. Ranar fatin daga rijiyar zaki ya dinga bin Marwa har unguwa uku. Baturiya ta kalli mai maganar. Dama tun daga yanayin maganarsa ta ji ta bambanta da ta Zamfara, domin su kananci suke yi, gashi kuma an faɗi rijiyar zaki da unguwa uku, wanda ta san ba a Zamfara unguwannin suke ba. Baiwa Allah, nan kuma wani gari ne? Kano. Kano! Ta maimaita tana zaro ido, sai ta faɗi a gurin zaune ta fashe da kuka. Har ƙarfe 12 na dare ta wuce Talba yana zaune a ɓangaren Momi, kuma babu abin da yake. Haka nan kawai yake jin yanayinsa sai a hankali. Idan da zaka tambaye shi damuwarsa ba zai ce maka ga matsalarsa ba. Miƙewa ya tsaye isa gaban plasma ya kashe, sannan ya wuce kicin don ya samu abin da zai sa wa cikinsa. Da abincin ranar ma da Momi ta haɗa bai ci ba. Ti ya fara haɗa wa kansa, sannan ya buɗe freezer da ke kashe ya ɗauko kek, ya kunna oven ya saka a ciki, sannan ya ɗauki ti ɗin ya riƙe a hannunsa yana ta kallon harabar gidan ta cikin windon kicin. Ko ina haske ne kamar rana. Ya juyo a hankali jin kamar shesheƙa kuka a falo. Aje kofin da ke hannunsa ya tako a hankali zuwa bakin ƙofar kicin ɗin. Ya tsaya. Sai ya hango Laila zaune akan matattakalar bene. Kayan bacci ne riga da wando a jikinta, sai kuma safar da ke kafarta. Kanta ba ɗan kwali, sai hawaye take tana kallon wani ɓangare na falon. San bata lura da shi ba, har sai da ta jiyo tana ci gaba da rera kukan a hankali. Suna haɗa ido sai ta yi saurin share hawayenta, ta ɗauke kai, sannan ta miƙe tsaye ta juya a hankali za ta hau sama. Har ta yi rabi banda kallon mamaki babu abin da Talba yake mata. Laila, ya kira sunanta kamar wanda baya son magana. Tsayawa ta yi cak, gabanta sai mugun faɗuwa yake. Domin har ga Allah bata ɗauka yana zaune a falon ba har lokacin, da ba za ta fito daga ɗakinta ba. Ta juyo a hankali sai dai bata yarda ta kalle shi ba. Sanin kanta ne ba zai tambaye ta me yasa take kuka ba. Kiran sunanta kawai dai ya isa ya sanar da ita cewar tambayar ta damuwar ta yake. Na yi mafarkin tsoro ne, ta faɗa tana wasa da yatsun hannunta. Bata tsaya jiran abin da zai ce mata ba ta juya da sauri ta haura sama. Da kallo ya bi ta ta ɓace masa, sannan ya juyo ya dawo cikin kicin ɗin. Mamaki ƙarara a fuskarsa. Mafarkin tsoro, ya maimaita a ransa. Idan mafarkin tsoro ta yi, me zai sa ta fito a nan ta zauna ita kaɗai? Ko dai saboda ni ne? Ya tambayi kansa yana ƙoƙarin kai hannunsa ya ɗauki ti ɗin. Domin ya san abin da zai tashi hankalin Laila ba ƙarami ba ne. Sannan bayan shi, baya jin akwai wani abu da zai sa Laila ta yi kuka ko ta shiga damuwa. Kamar wanda baya son buɗe baki, haka ya kai kofin ti ɗin bakinsa a hankali yana sha. Ɗaya hannunsa kuma ya sa a cikin aljihu yana kallon oven ɗin, sai dai gaba ɗaya tunaninsa ba a nan yake ba. Sai da ya sha rabin ti ɗin sannan ya kashe oven ɗin, ya ciro kek ɗin da ya ɗumama, ya aje a gefe. Ya ɗauki tishu ya saka a hannunsa, sannan ya fara ɗaukar kek ɗin yana ci. Bayan ya gama ya kashe wutar kicin ɗin, ya fito falo ya kashe wutar, sannan ya wuce ɓangarensa. Shirt ɗin jikinsa ya fara cirewa, wanda hakan ya ba kyakkyawar surarsa da murɗaɗɗen jikinsa bayyana. A kafaɗarsa ya ɗora rigar, sannan ya nufi ɗan madaidaicin ɗaki da ke hannunsa na dama. A hankali ya murɗa ƙofar ya buɗe ya shiga. Kai tsaye ya nufi teburinsa. Ya ja kujera ya zauna, ya buɗe sistem ɗin yana duba saƙon da Jihad ya turo masa na adadin kuɗaɗen da za a kashe a wannan watan na gidan marayu. Ok, ya furta, sannan ya rufe sistem ɗin, ya saka hannunsa a aljihu ya ciro wayarsa, ya kunna data ya shiga WhatsApp. Zan rubuta maka cek gobe. Bayan nan, ka bincika abin da 'yan gudun hijiran nan suka fi buƙata, ka ƙirga ko nawa za a kashe na mutum 300. Bayan ya gama rubuta masa ya kashe data ba tare da ya duba saƙo ko ɗaya da yake shigo masa ba, balle har ya amsa. Fitowa ya daga ɗakin ya nufi ɗakinsa. Yana shiga ya aje rigar da ke kafaɗarsa a mahallinta, ya cire jins ɗin jikinsa, ya nufi ban ɗaki, ya jiƙa jikinsa da ruwa ba tare da ya saka sabulu ba, sannan ya alaula ya fito. Sai da ya tsane jikinsa sannan ya nufi closet ɗinsa, ya ɗauko kayansa na bacci. Wando kawai ya saka, domin abu ne mai wahala ya kwana da riga, ko mai tsananin sanyi, sai dai ya rufa da bargo. Dan riga na cikin abin da ke takura shi ta hana shi sakewa idan zai yi baccin dare. Baturiya. Wallahi tun da nake a rayuwata ban taɓa zuwa Kano ba. Ni fa ban taɓa barin Zamfara ba. Ta faɗa tana face hancinta da ya cika da majina tsabar kukan da ta sha. To ya aka kika zo nan? Agwagwa da buje na shiga, na ce a kai ni tsohuwar kasuwa, sai na ga kansa yana rawa kamar ɗan tsuntsu, bayansa kuma da gashi, shine na ce ya sauke ni. Yana sauke ni na fito da sauri, sai wannan mahaukacin ya biyo ni. Menene kuma agwagwa da buje?
Ta kalli wadda ta yi magana da idanuwanta da suka yi ja, abinka da faran mace. Keke Napep. O Allah na, wataƙila aljani ne ya ɗauke ki. Kin san fa an ce su ma suna yin Napep ɗin. Ga zahiri na gani, wataƙila da ban ce ya tsaya ba da yanzu na tsinci kaina a Rosha ko Iraq. Lallai kuwa abin nasu ba wuya. To yanzu kina da waya a tare da ke? Sai a lokacin mata tana da jakarta, domin wayarta da kuɗinta har da mukullin gidanta suna cikin jakar. Na shiga uku, wallahi jakata na cikin Napep ɗin aljanin, kuma ya tafi da ita. A take ta fashe da sabon kuka, domin ta san samun wata wayar ma a gare ta yanzu abu ne mai wahala. Subhanallahi, to kina da namba wani akai ko mijinki ko baba? Babana ya mutu, sai dai mijina, kuma shi ma ya siyar da wayarsa. Yau ina cikin uƙuba. Ta ƙara fashewa da kuka. Baki da namba kowa a kanki? Akwai ta yayata da mamana. Sai da ta share hawayenta sannan ta karɓo wayar ta saka namban mama. Tana shiga aka ɗauka. Hello, salamu alaikum. Mama ina cikin matsala. Mama gani a Kano. Kano kuma Rafi'a? Gurin me? A nan ta labarta mata abin da ya faru. Cikin labarin ta fi nanata mama cewar wayar tana cikin jakar kuma ya tafi da jakar. Da alama ma ɓatar waya ya fi mata zafi fiye da ganinta a Kano da ta yi cikin ƙanƙanin lokaci. ‘Yan kuɗinta ma duk suna ciki. Kamar wata sabuwar mahaukaciya haka Baturiya ta zama, har wani yamutsar kai take. Wallahi talauci bai ba. Dama an ce idan mutum ya kwana 40 bai ci nama ba, idan yi maka baki zai kama ka. Gashi nan ai, laifin Faruk ne. Wane ne kuma haka? Sai ta yi shiru bata faɗa ba, domin ba ta son ta ce mijinta ne a ce ba ta jin magana, tunda har ya hana ta fita kuma ta fita. Duk da kuwa kasancewar ba wannan ne karo na farko da ya hana ta fitan ba kuma ta fita. Account ɗin mai POS ɗin unguwar aka karɓa, aka tura mama ta turo mata kuɗin mota. An ciro mata, sai dai tafiya ba za ta yi yau ba domin yamma ta riga ta yi. Gashi kuma hanyoyin Najeriya babu kyau. A dole ta haƙura sai gobe da safe ta kama hanyar dawowa Zamfara. Kamar kullum, sai bayan sallar Isha Faruk ya dawo gida. A bakin ƙofar gidan ya tsaya yana ƙwanƙwasawa tare da sauraron a buɗe masa. Amma shiru bata buɗe masa ba. Ya sake ƙwanƙwasawa, nan ma ba a buɗe masa ba. Ya yi kusan sau huɗu, sai a na biyar ɗin ya saka makullin hannunsa ya murɗa ya buɗe ƙofar. Dama can a tunaninsa ko ta rufe ƙofar ne ta ciki, kamar yadda ta saba. Sai dai tun a yanayin yadda ya tarar da gidan, ya tabbatar masa da matar tasa ba ta nan. Ya yi sa'a akwai wutar NEPA, sai ya kunna gulab ɗin waje da ma na falo, ya shiga ɗaki ma ya kunna. Tsaye yana ƙarewa ɗakin kallo, komai a watse kamar yadda ya fita ya bar shi. Dama yana fita ta shirya ta fita, bata tsaya gyaran komai ba, gashi kuma bai tarar da ita ba. A jiya zuciya ya sauke. Rafi'a, Allah ya shirya ki. Ya furta cikin yanayin da ke nuna alamar bai ji daɗin da ya sami gidan a haka ba. Babu abin da ya fi bakanta masa rai ma kamar tarar da ita da bai yi a gidan ba. Ko da yake halinta ne, ko da ba zuwa unguwa ba, takan fita makota ta je can tana ta hira ko ta riƙa masa aiki, alhalin ga nata aikin nan a gida ta bari. Sai dai shi ya kasa sabawa da wannan halin. Domin duk mai mata ba zai so ya shigo gida ya tarar matarsa ba ta gidan ba, in ba da wani dalili ba. Babu irin faɗan da bai mata ba, amma bata canza ba, har dai ya gaji ya sa mata ido. To amin, don kwa lamarin Rafi'a sai addu'a. Ku ji wata ƙaddara. To dama an ce wanda bai ji bari ba, ai ya ji hoho. Kuma wannan izina ce, ishara ce Allah ya taƙaita wa Rafi'a, idan ta bi gargaɗin ta tsira. In ko bata bi ba, na tabbatar abin da zai faru da ita a nan gaba sai ya fi haka. Abokan hira, wai kun lura akwai wani sirri tsakanin Momi da Laila game da Baba? To ko ma dai menene? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani kuma na gode da kasancewar ku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.